Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Kwana biyu ba mu kawo muku wani bidiyo ba hakan ga, kasancewar abubuwa hakan ga sun ta faruwa, amma insha Allahu yanzu mun dawo bakin aiki. Shi yasa na ce bari a kawo muku wani bidiyo hakan ga ɗan ƙarami wanda ba zai muku yawa ba. Bidiyon ba kowane ba ne, shine kamar haka: yanzu ba ka da caji ga wayarka, za ta ɗauke, sannan kuma kana da wani kira mai mahimmanci da za a yi ma, ba ka son a kira ka a ji ta kashe. Insha Allahu za mu nuna muku ta hanyar da za ka bi ka yi converting ɗin layinka da na abokinka, da zarar an kira lambarka ta shigo cikin wayar abokinka, kuma wayarka tana kashe ko kuma a ce ka kai ta wurin caji. Sanadiyyar mahi yawancin wasu mutane sun san da wagga hanyar, wasu kuma ba su sani ba, to shi yasa muka ce bari mu kawo wanga bidiyon. Mu je cikin ainihin bidiyon. Bayan wayarka ka buɗe ta kamar hakan ga, sai ka shigo a wuri ga yanan nan ne, kowa ya san wuri ga yanan ne, wurin da za ka danna ka kira mutum. Bayan ka danna shi ya buɗe ma hakan ga, ya kawo ma duk ga nambobi nan hakan ga, duk ga nambobin ka nan. To ba nambobi za ka diba ba. Ga wani wuri nan sama wurin da an ka sa ɗigagga guda uku, sai ka danna shi. Idan ka danna shi ya kawo ma abubuwa ƙwara uku: call history da wurin recording. To amma setting za ka shiga nan na ƙasa ɗin ga. Bayan ka shiga ya buɗe ma ya baka abubuwa hakan ga da yawa, sai ka shiga a calling account. Ga yanan ne calling account. Sai ka danna shi, sai ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, idan wayarka SIM biyu ne a ciki zai nuno ma kamar haka. Idan kuma SIM guda ne a ciki, SIM guda zai nuno ma. To mu yanzu za mu kuma kana iya yi ga kowane SIM, kana iya yi ga SIM ɗin biyu. Amma ni yanzu da zan yi, zan zaɓi SIM 1 in gwada muku in yi da shi domin ku tabbatar. Sai ka danna SIM 1. Idan ka danna SIM 1 ya kawo ma abubuwa kamar haka, sai ka zo ka shiga wuri nan da na gewaye wurin da aka rubuta call forwarding, sai ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka jira shi hakan ga, zai ɗan reading hakan ga, sai ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe ma kamar haka, ya kawo ma option ƙwara huɗu. Option na farko ga yanan always forward, wato sai ka danna shi, wato yana nufin ko da yaushe, ko da yaushe an ka kira wayarka, ko tana buɗe ko ba ta buɗe, ko da yaushe dai da an kira wayarka ga wannan number da ka sa gare ta za ta. Yanzu misali, kun san country code ɗinmu shine +234 ko? Sai ka sa country code ɗin namu. Bayan ka sa shi kamar haka, sai ka sa number da kaka son duk an ka kira ka, ai za wayarka tana kashe ko tana kashe ko tana kunne, da an kira ka ga waccan wayar ta yi, ba za ta shigo ga wayarka ba. Misali, sai ka sa number hakan ga. Misali, ga number nan nasa, sai ka sa, sai ka danna turn on ɗin ga, sai ka jira shi ya gama. Yawwa, idan kuka lura, ga wani ɗan arrow can sama ya hito, to shi zai nuna wannan ya yanzu wayata ko tana kashe ko tana kunne, duk wanda ya kira ba zai same ni ba. Ga wagga number da na sa yanzu gare ta can kiran zai faɗa, kuma number ta ce an ka kira. Wannan shine amfanin na farko kenan, ko tana kashe ko tana kunne, kira ba zai shigo ga wayarka ba, kuma layin ka ne an ka kira. Sai kuma sai in do in koma in ruhe shi, sai in je ga na biyu, shine when busy. Misali, bayan ka shige shi hakan ga, kun ga ga number da na sa nan ta ƙara fitowa. To bayan ka shige shi, shi kuma amfani ne, wayarka tana kunne, da an kira ta za ta shigo, amma da ta yi ringing guda, da ta yi ringing guda baka ɗaga ba, za ta yanke sai ta faɗa ga wagga number da ka sa. Sai ka buɗe shi turn on, sai ka jira shi ya buɗe. Wannan shine amfani ne. Wayarka tana nan kunne ga hannunka, amma da an kira ka ta ɗaya ringing kaɗan.
Baka ɗauka ba, it means kenan ka nuna masu kai busy kake, ba za ka iya ɗauka wayar ba, sai a halba kiran ga wagga number da ka sa. Wannan shine amfanin na biyu ɗin ga, when busy. Yanzu sai in shigo kuma in kashe shi shi ma. Bayan na kashe shi, sai in je ga na uku. Na uku ga nan wanda an rubuta when unanswered. Yawwa, shi ma ga nan. Saboda na sa number da farko, shi yasa kuka ga duk ni shigo number in za ku ga number. Dan already ba yau ni saba aiki da abin ga shi ba. Shi kuma wannan ne a idan kuma an ka kira ka ta kama ringing har ta yanke baka ɗauka ba, to za a yanke kiran a mayar ga wagga number da ka sa. Mai wagga number kawai zai ji kira kawai ya abin ga ɗauka. Kun gani na kunna shi, bari ya buɗe ku gani. Yawwa, kun gani shi ma ya yi kenan. Da wayata an ka kira ni ban ɗaga ba, za a miƙa kiran ga wagga number. Yanzu bari in koma sai in kashe shi, in mai da shi turn off. Kun gani na kashe shi kenan. A na ƙarshe shi kuma when unreachable. Shi kuma bari in shige shi ku gani. Shi ma kun gani da yake na taɓa aiki da shi, ga number nan ta hito. Da na yi turn on, shi ma zai buɗe kenan. Shi kuma wannan ne idan wayar kana kashe, to kiran ana kiran ka ba za a ji ta kashe ba, sai dai a miƙa kiran ga wagga number da ka sa. Mai ita kawai zai ɗauka. Wannan shi ne ma babban mai mahimmanci wanda in wayar ka ba ta da caji, kana iya ka sa shi, ka sa wata number ta abokinka kawai sai ku wuce, ko kai kana iya ko aje wayarka ko kuma ka ba da ita caji, da an kira number ka abokinka zai ɗaga sai ya baka kai wayarka lafiya lau. A bayan haka nan kuma, amma ku sani dole sai ka kunna shi turn on ɗin ga, dole sai ka kunna shi zai yin aiki. Idan kuma ka bar shi off, idan ka ga bai nuno ma haka ba, forwarding on this number, to bai yi ba, ka sake gwadawa. Idan ka gan shi kuma haka saura duk off off ɗin ga, to kashe yake, to ka kunna shi. In za ka kashe shi, ga yana ne turn off. Wannan su ne hanyoyi guda huɗu waɗanda za ka yi cikin sauƙi. Amma shawara, idan za ka ɗaya daga cikin waɗannan, ka tabbata wannan layin naka akwai koda kati koda ɗan tsito ciki ne, domin in abin ya fi aiki idan akwai ɗan kati cikin wayarka. Amma wani lokaci ko baka da kati yana yi lafiya lau. Amma kuma shawara ce nika baka, idan za ka kashe wayarka ko kuma za ka ba ita caji, ya zamana akwai ɗan kati cikin wayarka. Shi zai sa ana kiran number ka ta sauri ta faɗa ma wancan. A waɗannan hanyoyi guda huɗu su ne muka ce bari mu ɗan fara kawo muku a wannan, duk da kasancewa wannan sabuwar shekara ba wani bidiyo da muka kawo muku, to shi yasa muka ce bari mu ɗan fara karya muku da a wannan hanyar kamin mu shigo cikin videos masu zuwa masu kyau insha Allahu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. A idan yanzu ne farkon zuwan ka a Zamfara TV, akwai da aka rubuta subscribe, ka danna alamar subscribe domin samun sabbin bidiyoyi masu zuwa nan ba da jimawa ba. A wassalamu alaikum.